Bismillahirrahmanirrahim. A ruwan sama ƙaddara ta same ni. Babi na 15. Kallonsa kawai Hamza ke yi don kallo ɗaya za ka yi musu ka san dattijon arziki ne. Baba, don Allah ka yi haƙuri ka daina kuka. Wallahi raina ne ya ɓaci lokacin na yanke ɗanyen hukunci. Amma insha Allah anjima za ku gansa. Na gode ɗan nan, Allah ya yi maka albarka. Ashe har yanzu akwai mutane masu sauƙin kai irin ku? Mun gode. Da haka suka masa godiya suka fita. Kiran abokinsa ya ce, don Allah wannan yaron da ya sa aka rufe yake so a sake shi, amma ga shi nan zuwa zai zo ya ɗauki yaron. Yana kashe wayar ya kama hanyar station ɗin. Babu ɓata lokaci aka fito da shi, bai ko shiga ba don abokinsa bai nan. Tunda Dadi ya fito suka yi ido huɗu ya koma bayan police ɗin yana roƙonsa, don Allah kar ku bar shi ya tafi da ni, wallahi na tuba, don Allah ranka shi daɗe ku roƙe sa. Tsawa police ɗin ya daka masa da ya sa sa yin shiru. Dadi mai ji da kai wai yau shine idan ka kalle sa sai ka kusan zubar masa da hawaye. Duk ya rame ya lalace. Ko da Hamza na ba da kuɗin abincinsa, amma duk ya fita a hayyacinsa. Nuni Hamza ya masa da ya shiga motar, babu musu don jikinsa har rawa yake yi ya shiga motar. Suka kama hanya. Da kwatancen Dadi suka isa har ƙofar gidan. Gida ne madaidaici, babu yabo babu fallasa, daidai talaka. Da sallama suka shiga gidan, har falo suka iske su duka su biyun. Bismillah ku shiga. Hakan ko babu musu suka shiga. Dadi kam gaba ɗaya baya iya motsi don kunya gaba ɗaya ta lulluɓe sa. Can gefe ya zauna a ƙasa ya takure. Kana gani ka san babu gaskiya. Hamza kam kujera ya zauna. Mahaifiyarsa ce ta fashe da kuka, yaron nan Allah ya yi maka albarka. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Ashe har yanzu akwai mutanen irin ku? Duk irin abin da ya yi maka amma ka kawo shi har gida. I baba, na ga ranki ya ɓaci sosai ne, shi ne na ce bari na kawo shi da kaina na baki haƙuri. Kin san fushin uwa akan ɗa ba ƙaramin abu ba ne. Don Allah ki yi haƙuri ki yafe masa, na san insha Allah ba zai sake hakan ba. Insha Allah na yafe masa, ya ci albarkacin kai da kanka ka roƙa masa. Na gode ɗana, Allah ya albarkaci zuri'arka, na gode. Cikin in'ina da sanyin jiki Dadi ya ba wa Hamza ya haƙuri. Kai kawai ya kaɗa masa alamun babu komai. Da haka ya yi masa sallama suna ta sa masa albarka ya wuce. Amir ne zaune shi da Naina a ƙofar gidansu, sai shagwaɓa take zuba masa wai kar ya tafi. Haba Nainan yaya Amir, na ce miki sati ɗaya zan yi na dawo. Kuma za mu rinƙa waya insha Allah, kar ki damu. Kicin kicin ta da fuska za ta yi kuka. La sarkin kuka za ta fara kenan, kina kukan nan idan na tafi ba zan dawo ba. Gwara ki yi dariya. Murmushinta mai kyau ta yi masa, amma zan yi kewarka idan ka tafi. Kwaikwayonta ya ma zan yi kewarki. Wato kwaikwayo na kake ko ni ban isa ba, haka ni ma yanzu nake magana. Dariya dukansu suka yi. To Nainan yaya Amir zai je ya fara haɗa kaya, insha Allah jibi zan kama hanya. To mu je na taya ka haɗa kayan. Ido ya zaro cikin wasa ya ce, rufa min asiri, shiga gida dai, sai an jima da dare idan na shigo, don darinki da yawa yake. Babu musu ta shiga gida, shi ma ya wuce gida. Bayan kwana ɗaya zaune take suna waya da Abdulmajid da yake sanar da ita gobe zai dawo insha Allah, don tun da suka kawo sadaki bai zo ba. Adda sai murna don tana missing ɗinsa. Bare yanzu da idan ya kira ta banda soyayya babu abin da suke zubawa, wani shaƙuwa suka sake yi na musamman, wanda idan ɗaya bai ji muryar ɗaya ba to babu sukuni. Amir kam yanzu ba wani waya suke yi sosai ba, duba da excuse ɗin da take kawo masa idan suna waya. Hakan ya sa shi dawowa don a jikinsa yake ji wani abu na faruwa. Yau tun da ya tashi da Jiddatul Khairi ya tashi a ransa. Hakan ya sa shi yanke shawarar zuwa ɗauko ta Suni. Wajen ƙarfe 10 ya isa gidan. Cikin sa'a ko Inna ce kaɗai a gidan. Adda tana gidan Hajiya Ikilima tana taya ta kwalema. Da sallama ya shiga, Inna na zaune kan darduma a tsakar gida. Sai Jiddatul Khairi da ke ta faman wasa a gefenta. Da fara'arta ta yi masa iso suka gaisa, nan ya roƙi alfarmar basa Jiddatul Khairi za su je Suni. Zai dawo da ita da yamma insha Allah. Babu musu Inna ta shirya ta har da extra kaya suka kama hanya. Ko da kuka take yi amma tana ganin an kama hanya fita ta yi tsit kamar ba ita ba. Peck ya mata a kumatu ya ce, "I really love you my darling daughter. Ina ganin ki nake jin ki a jikina. Ke ɗin jini na ce. Shi ya sa nake miki son da bana ma wata 'ya. Ina son ki fiye da kaina. Zan iya rasa komai na a kanki." Ko da Adda ta dawo take sanar ma Inna Hajiya Ikilima ta ce a kai mata Jiddatul Khairi, ai ba ta nan.
Ɗazu babanta ya zo ya ɗauke ta. Adda kam ba ta sake cewa komai ba ta ci gaba da harkokinta. Gidansu ya wuce direct hannunsa ɗauke da Jiddatul Khairi da ta yi luf a kafaɗarsa. A falo ya tarar da Mama da Jannat suna zaune tana ta mata yare, sai dariya Mama take yi. Da sallama suka ƙarasa, ai ko da gudu Jannat ta zo ta rungume sa da ɗayan hannun ya ɗaga ta ya rungume su dukansu biyun. Daman Mama da ke kallon sa da babu abin da zai hana shi kuka, da ƙyar ya mayar da hawayen da suke ƙoƙarin zubo masa. Kusan minti 2 haka kafin ya sauke su dukansu, ya gaishe da Mama da tausayinsa ya ratsa ta. Kawai ƙarfin hali ta yi na kar ya gane halin da take ciki, don Baraka ba ƙaramin tausayinsa take ba. A'a, yau manyan baƙi muka yi ne a gidan, ya aka yi wannan uwar ƙiwuyar ta biyo ka? Ni ma Mama na yi mamaki, kuma na ga har ta ɗan sake da ni. To zo mana Hauwa Kulu. Ta ko yarda Mama ta ɗauke ta. Daga Mama har Hamza babu wanda bai yi mamakin yadda ta sake da su ba, ko don suna ta wasa da Jannat ne oho, yanda suke wasa kai sai ka rantse dama tare suke. Haka suka wuni sai kaiwa da kawowa suke yi, shi ma shiga yake yi, suna wasan tare, su yi ta masa shirme, yana ɗaga su sama yana taɓe su, sai dariya suke yi. Shi kansa ranar wunin farin ciki ya yi, don rabon da ya yi dariya haka ya manta when last. Mama kam ita ma ta ji daɗin hakan, don ranar duk tare suka wuni da 'yan jikokin nata. Komai na Jiddatul Khairi sak na ubanta ne, don idan ta yi wani abun Mama har mamaki take yi, sak Hamza na yaro, har yanayin dariyarta komai nasa ne. Haka Jannat takan yi wani abu kamar sa, amma ba kamar Jiddatul Khairi ba. Hakan ya sa Mama take ƙara jin son Jiddatul Khairi a ranta. Sai wajen ƙarfe 5 ya kama hanyar ya mayar da ita, bayan Mama ta haɗa mata kaya tun daga riguna, takalma, ribbons, turare, kaya sosai ta haɗa mata, suka kama hanya. Da ƙyar suka rabu da Jannat da take ta kukan za ta bi su. Shi ma siyayya ya sake yi mata sosai, su madara ne, kayan ciye-ciye da suturu ya sake saya mata. Kai idan ka ga bayan motarsa za ka zata shago zai buɗe, don Inna ma sai da ya saya mata atamfuna guda biyar. Kwance take a tabarma tsakar gida don gurin hirarsu kenan. Alamun ta gaji. Doguwar riga ce ta atamfa brown a jikinta, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Don tsabar gajiya tana sallah a gun har barci ya fara ɗaukar ta. Inna kam ta shiga gidan Hajiya Ikilima kafin su iso. Jiddatul Khairi kam ta yi barci har ya sauke mata seat sai barcinta take yi. Hakan ya sa kawai ya fara shiga da kayan, kamar daga sama ta ji sallamarsa, gurin baki uku, kafin ta amsa ma can ciki. Motsin bakinta kawai ya gani bai ko sake kallon ta ba. Sai da ya gama shigo da kayan yana tara su wuri ɗaya tana zaune tana kallon sa, kafin ya shigo da Jiddatul Khairi da take barci laƙadan. Shiru ya kamar mai nazari, don bai san me zai ce mata ba. Ita kam ko ɗago ido ba ta yi ba bare ta san me ke faruwa. Cikin sanyin murya ya ce, "Ina zan kwantar da ita?" Ɗago ido ta yi ta kalle sa ba ta ce komai ba. Abin ba ƙaramin ci masa zuciya ya yi ba. "Ina miki magana ne fa, za ka iya ajiye ta a gefen tabarmar nan," tana nuna masa gefe. Ji ya yi zuciyarsa na tafasa. Yarinya ƙarama ta rinƙa masa wannan rainin, ba zai yiwu ba. Kuma da take nuna masa ƙasa 'yar tasa zai kwantar a ƙasa, ai ba ta rasa gata ba. "Kina nufin a ƙasa zan kwantar da ita ko me? Kin manta da ni ubanta ne? Kin manta da ni ina son ta ne? Kin manta jini na ce ita? To ki sa a ranki daga yau ba za ki sake ganin yarinyar nan ba. Ki sa a ranki kin yi bankwana da ita. Dama idan ba ki manta ba na faɗa miki zan raba ki da ita. To yau dama ta samu. Dama albarkacin Inna ne. To na ga ke ba ki san wannan ba. Wallahi kin ji na rantse miki ina fita a gidan nan ƙasar gaba ɗaya zan bari da ita. Ke da ita sai dai ki rinƙa tuna kin taɓa haihuwarta. Yana gama faɗa haka ya juya a fusace ya kama hanyar fita. Ai ko har ya kusan zaure da ta ga da gaske zai tafi da gudunta ta miƙe ta sha gabansa. "Malam, ka bani 'yata." "To 'yarki fa kika ce. Kin manta da furucin da kika yi a kanta ne na ba za ki taɓa son ta ba? Kin tsane ni kuma kin tsane ta. To ki cire ta a ranki bare ki kira ta da hakan. Ni wallahi babu inda za ka da ita, ka bani ita." Bai ko kula ta ba ya sake bi ta gefenta zai wuce, don ba ta ga wasa a tattare da shi ba. Cikin zafin nama ta yi saurin riƙe hannun Jiddatul Khairi da ya sa ta farkawa. "Wallahi ko da ba ni ko ka bani ita ko na maka ihu." Murmushi ya yi mata da ya fi kuka ciwo ya ce, "Da za ki min hakan da kin kyauta min, kin ga ni ma zan samu damar ɗaukar 'yata kenan." Ganin da Jiddatul Khairi ta yi kamar hayaniya ne ya sa ta kuka. Ya salam, abin da ya faɗi a zuciyarsa kenan. Ita ma Adda kukan take son yi don wallahi bai isa ya fitar mata da yarinya ko bakin ƙofa ba. Rana ta farko da ta fara jin son Jiddatul Khairi a ranta kenan, don ta san da gaske zai iya tafiya da ita.
Kuka Jiddatul Khairi take yi sosai, hakan ya ƙara ɗaga masa hankali. Sake wucewa zai yi ta gefenta ya sa ta rungumo shi tana kuka. "Wallahi sai dai ka tafi da mu dukanmu, babu inda za ka da ita." Wani irin abu ya ji yana taso masa na hugging ɗinsa da ta yi, sai sake shigewa jikinsa take yi. Cak ya tsaya yana kallon ta. "Adda," ya kira sunanta cikin kuka ta ɗago tana kallon sa. "Babu inda zan je miki da 'ya, karɓe ta ku shiga gida. Amma ki min alƙawarin kin daina ƙyamatar ta, kuma kin daina munanan kalamu a kanta. Allah ne fa ya baki ita kyauta, ke fa kika haife ta. Kin ga tsakanin ɗa da iyaye sai Allah. Ki min alƙawarin hakan." Cikin kuka da idonta da suka kumbura abinka da farin mutum, ta ɗaga masa kai alamun eh. Kawai sai ya ji duk ya tausaya mata, don yarinta na damunta. Idan ba haka ba wa zai haifi ɗa ya ce ba ya so? Bare wannan da ba wai kai ka ba wa kanka ba, ƙaddara ce Allah ya kawo ta. Miƙa mata Jiddatul Khairi ya yi, ai ko da sauri ta karɓe ta har da ajiyar zuciya. Gudu-gudu sauri-sauri haka ta shiga gida har tana tuntuɓe. Ba ta tsaya ko'ina ba sai ɗaki, har da saka sakata ta kulle ƙofa. Ai ko nan ta sake rungume Jiddatul Khairi da ta yi kuka har ta yi shiru. Kiss ta mata a goshi suka kwanta, nan barci ya sake gaba da su. Hamza kam ta wani ɓangaren ya ji daɗi, ta wani ɓangaren kuma yana tausayin kansa da yaran shi, da haka ya fice a gidan. Har Inna ta dawo daga gurin cefanen ta samu suna barci. Bubbuga ƙofar ta shiga yi, hakan ya sa su duk suka farka. Tana buɗe ƙofar Inna ta fara yi mata faɗin baccin la'asar, ta san babu kyau, kuma ta san duk randa Jiddatul Khairi ta yi barcin yamma ba ta barin su na dare. Ba ta ce komai ba, shiru kawai ta yi tana kallon Inna har ta gama faɗan, kafin take tambayar yaushe aka dawo da Jiddatul Khairi. "Inna fa ko minti 30 bai yi ba, rikici take yi shi ne na riƙe ta, bacci ya kwashe mu, ga siyayya can ma ya kawo." "To Allah amfana, maza fito ki gyara gidan." "To Inna." Washegari yau kam tun da Shema'u ta tashi take gwada namba ɗin aminiyarta. Sai dai shiru har four missed call. Ita kam kwance take kan cinyar saurayinta tana kallon wayar, har yayi ya tsinke. Sai a na biyar ɗin ne ta ja wani dogon tsaki. "Dear please bari na amsa wayan nan." Tana faɗin haka ta shige bayan gida. "Hello?" Ajiyan zuciya Shema'u ta sauke, cikin sanyin murya ta fara magana. "Haba my aminiya, ina ta kiran ki shiru, dama na ji ko kin je ne kuma yaya kuka yi?" "Na je amma sai dai babu wata amsa da ya bani, bayan cewa ki jira takardarki. Ga korar kare da ya mun, banda abinki wane irin murfi kanki da za ki kai Daddy gidan aurenki? To wallahi ni babu ni babu ke, ba za ki sa a rinƙa mana kuɗin goro ba wallahi. Wai ma idan ba rashin hankali ba, ta ya za ki yi hakan? Daga yau kar ki sake kiran layina. Ki manta da kin taɓa yin wata ƙawa Fauziya. Shaidarki ba za ta shafe ni ba, tunda kowa ya san mu tare." Shema'u ji ta yi wani zufa na gangaro mata. Cikin rawar murya ta ce, "Fauza ni ce fa Shema'u, babbar ƙawarki." Da kenan. Tana faɗin hakan ta kashe wayarta. Tab, da so kike kamar yadda asirinki ya tonu nawa ma ya tonu? Wallahi a kanki zan iya canza layi. Shema'u ranar haka ta wuni tana kuka da ta sanin abin da ta yi, uwa uba da ta sanin sanin Fauziya a rayuwarta. Mahaifiyarta ke ba ta haƙuri don ita ma yanzu tausayin 'yarta take, da kuma baƙin cikin saka ta cikin wannan halin da take ciki, don ita ce sila da son zuciyarta da kwaɗayin abin duniya, da rashin ba ta tarbiyya da shawarar da ta dace da ita a matsayinta na mahaifiya. Haka ranar ta kwana ko abinci ba ta iya ci ba, duk jin duniyar take yi wata iri. Washegari da asuba Shema'u ce cikin doguwar riga baƙa har tana jan ƙasa, hijab ma har ƙasa, ga safa, sai ka yi da gaske za ka san ita ce. Tana idar da sallah ta kama hanya, cikin sa'a ko ba ta yi wani dogon tafiya ba ta samu napep. Nesa da ƙofar gidan kaɗan ta sauka. Tana tsaye cikin sa'a ko Tanko mai gadi ya fito da shara a hannunsa. Ɗan gangarawa ya fara yi cikin sa'a ta faɗa gidan. Cikin sanda ta tura ƙofar falon. Babu kowa, sai dai tsaf gun yake. Babu ɓata lokaci cikin sanda ta hau saman. Kunnenta ta ɗan saka jikin ƙofar da ya tabbatar mata da alamun yana bayan gida, don tana jin ƙarar ruwa. Ɗakinta ta tura cikin sa'a ko a buɗe take, don tun ranar da ya haɗa kayan Janar bai ko sake shiga ba, asali ma ko kallon ɗakin bai yi. Cikin sauri ta shiga durowa bedside ɗinta ta fara buɗewa, ai ko purse ɗinta ta fara karo da ita ta buɗe, debit card ɗinta duka suna ciki. Wani hamdala ta yi ta ɗauko wani jaka ta buɗe wardrobe ɗinta ta fara ɗibar kayanta, sai dai ba ta ɗiba da yawa ba, gudun kar a kama ta. Cikin hanzari ta fito da kayanta.
Rufe ƙofar ne ya sa Hamza jin kamar motsi. Ita kam tana jin hakan ta yi saurin sauka ta ɓuya bayan sitef. Shi kam tun da ya buɗe ƙofar ya ga babu kowa kawai ya koma ya ci gaba da shirinsa. Cak ta tsaya sai salati take a zuciya. Jin shiru ne ya sa ta ɗauki jakarta. To mai.